Ta'ala wa barakatuh. So yan uwa, kamar yadda kuke gani, gani a fuskan wayana. A gurguje za mu tafi directly cikin wannan gurin mining ɗin. Za mu je kan Telegram. Sorry, na shiga Pixel Lab. So gashi. So kamar yadda kowa ya sani dai, mining ɗin nan na yi bidiyo akan shi, amma a group na sama na ban sa a YouTube ba. Da haka duk wanda yake buƙatar yadda ake mining ɗin nan, so idan kana kallo na a YouTube a yanzu, ka shiga cikin group ɗinmu, zan bada link. Idan kuma ba ka cikin group ɗinmu, ka zo cikin Telegram ɗinka, ka danna nan gurin, sai ka yi searching. Kun gane? Wannan shine tele abunan username ɗina na Telegram. Bari in sake koma muku shi. Kamar misali, idan ka zo ka danna searching, sai ka rubuta, sai ka saka at, kun gane ai, Elia Kuf. Kun gane? Sorry, kun gane? So za ku kalli wannan shine abinan Telegram account dina. Idan kuma ba ma shi ba, za ku kalli wannan Matasan Crypto, wannan general group dina ne na Telegram. In kai searching, sai kai joining. In kai joining, za ka kalle ni a ciki. Misali, in ka zo kan dashboard, in ka zo za ka kalli owner, za ka kalli number na ne, za ka iya mu magana a DM, sai na baka link ɗin ka fara mining ɗin shi. Amma idan kuma ka zo cikin group ɗin ma, zan saka muku group, zan saka muku link ɗin insha Allah a cikin group ɗin, sai mutum ya ɗauka. So bayan mutum ya shigo cikin Telegram ɗin shi, yau na son nuna mana yadda ake withdraw ne. Kamar yadda na faɗa lokacin da na kawo mana shi a community, na ce za a cire idan ya kai adadin cirewa. So kamar misali yanzu kun san nan muke taɓawa mu shiga ciki. Haka idan kai sabo ne ma ka taɓa link ɗin nan, yadda ka ga na shiga nan haka za ka shige shi kawai, babu wani sa number waya ko waye waye, kawai za ka yi abin nan ɗinka. So ga wani zai takura mu. So kamar da kuke gani, wannan shine zai shigo da kai cikin nan idan ma kai sabo ne. Wannan abun ake tattabawa har ya tara maka wannan point din. Sannan wani abun da tabawa ɗaya zaka kalle yana tafiya ne, kun gane? Amma bari in muku misali yadda abin yake filla filla, saboda wayanda suke sabi, na san wasu suna nan sabbin shiga ne. So bari in je in shiga a ɗaya account ɗina wanda zaka samu already yanda ake rijistan abu. Kun gan shi? In ka taɓa kan shi, kaga zai kawo ka nan. Idan ya kawo ka nan gurin, kawai nan gurin zaka taɓa start game ɗin nan. Da ka shiga, ka gani, the same thing da abin da na yi a wancan account ɗin. Misali in kai sabo ne, kun kalla? So nan gurin ake taɓawa. Kullum guda 7,500 suke ba mutum. Nan gurin ake taɓawa har sai nan gurin ya ƙare, guda 7,500 ɗin sun ƙare, sun zuba maka su a nan. A calculation da na yi, guda 7,500 nan, ko da baka yi referring ba, a kwana 54 za ka sami daman yin withdraw, wadda kuma withdraw ɗin nan na dala 64 suke bayarwa, kusan naira 100,000 da wani abu. Wanda idan kai lissafi, 7,500 biyar da za a dinga ba mutum single na point ɗin, wanda baka mai single account, wanda bai taɓa yin referring ɗin mutum ba, za ku ga a kwana 54 zai haɗa guda 405,000 ɗin nan. Kun ga kenan ko wata 2 bai kai ba, za ka samu salarin 50,000 50 a kowane wata. A just kwana 54 dai za ka samu wannan kuɗin in Allah yadda, in dai ba rufewa su kai ba. Amma dai daga farawar mu zuwa yanzu gashi na ana cirewa. Kuma a cikin wannan bidiyon, kamar na faɗa, zan nuna muku yadda zan cire nawa ne. So idan ka zo ka ga yanzu wannan tattaɓan, zaka ce zan taɓa wani abin sau 7,500, zaka ce abin zai zama maka aiki. Na yi maganan auto click, yadda zaka je cikin tele abunan Play Store ɗinka ka yi downloading ɗin auto click. Kun gan shi? Idan ka zo cikin abin ɗinka, sai ka danna gurin search ɗin nan, sai ka rubuta auto click ɗin nan. Kun gan shi nan? Gashi nan, wannan shine sunan shi. So kun gan shi nan, na sama na farkon nan shine sunansa. Idan ka taba, zai buɗe maka. Idan ka taba, wannan ake so ka ɗauko wannan. Kun gan shi nan? Shikenan, da ka ɗauko shi, kana zuwa za ka shiga cikinsa. So idan ka shiga cikinsa, kamar misali gashi nan haka. So yana ɗan setting da ya kamata ka mishi. So akwai permission da zai buƙata a gurinka. So za ka bashi permission kamar yadda kake na duk wani application. To idan ka zo nan gurin, akwai gurin da aka saka setting ɗin nan, za ka taɓa gurin. Idan ka taɓa gurin da aka saka setting ɗin nan, za ka zo nan gurin, kan duk wani number da ka gani a nan ka mayar da shi 1. Nan ma duk wani number da ka gani ka mayar da shi 1. Sannan nan gurin ka tabbata yayi ticking, nan ma ka yi ticking ɗin shi. Shikenan, kana yin ticking ɗin shi, sai ka kunna enable ɗin nan. Kana kunna, za ka ga abin ya fito ma nan. Sai ka minimize, sai ka koma cikin Telegram ɗin nan naka, cikin account ɗin nan naka na Avacoin ɗin nan. Kun gan shi? Bari in sake koma.
So kana dawowa cikin Avacoin ɗinka, sai ka ɗora hannunka akan wani abun, ka jawo shi, ka ɗora shi akan daidai wani abu, sai ka zo ka taɓa wannan abun, kai playing ɗin shi. Amma advisedly, wayoyin ku za ku suna girgiza, suna vibration kana taɓa. To abun ma har yana kawo wasu wayoyin su dan samu matsala. Abin da za a yi, sai ka danna gurin ƙarin volume ɗin wayarka. In wani abin ya fito, sai ka tabbatar ka sa shi akan silent. Misali yana haka, sai ka taba shi, kaga ya kuma silent. To sai ya ƙara taba shi. In ya hau kan wannan abin ƙararrawa da ɗan wannan cancel ɗin, to ko girgizan wayanka ba za ta yi ba. Da haka yanzu idan muka zo, sai mu taɓa nan gurin, kaga za mu kunna abun. Kun gan shi na yanzu yana ta mana mining din da kanshi, yana tattaɓa mana, auto click kenan. Za ku ga wannan guda 7,000 da abuna a gaba ɗaya, highest minti 7 zuwa 8 za ka ga ya ƙarar da su. Da ya ƙarar da su, za ka ga ya tsaya. To yanda za ka tsaye da shi, sai ka zo ka sake taɓa nan ɗin. Da ka taɓa nan ɗin, kamar yadda kuke gani, sai ka taɓa gurin. Da ka taɓa gurin zai tsaya. Da ya tsaya, in kana so ka cire shi, sai ka taɓa nan gurin. Da ka taɓa nan, sai ka zo ka taɓa cancel ɗin nan, kaga ya fita. Sai kuma gobe in za ka sake yi, ka sake zuwa ka kunna shi kamar yadda na yi ɗin nan. Wannan shine hanyar tara point ɗin. Kun gane ai? So wannan at least kenan na ma wa'anda ba su fara ba. So wayanda kuma suka fara yanzu, matuƙar ka samu guda 400,000 kamar wanda nake da shi, zan nuna muku hanyar da ake bi wajen yin withdrawing din shi yanzu yanzu nan. So kun gani, yanzu ga asalin account ɗina. So duk wanda yake da nasa har ya kai guda 400,000, saboda na kalla a cikin referral ɗina akwai masu ƙoƙarin da sun kusa kaiwa wannan matakin. Wasu za ku kalli suna da sun yi nisa sosai da sosai. Misali yanzu idan muka duba wayannan, mu duba, kun ga mutanen da na gayyata mutum 121. So don kuka duba, za ku kalli wanda ka kalli ya yi plus 15 ɗin yana da kusan sama da 100,000. Kun kalli wani ya 120,000. Yanzu kaga wannan a kwana 54 ne, shi bai fi kwana 40 ba ma, mai bi ko ƙasa da kwana 40 zai samu withdrawing shi ma. Kun ga wani ya 106,000. Kun kalla wani yana 33,000. So abin kawai zaka saita kullum da safe ne, zaka dan sa wayarka, minti 7 ya gama, kawai sai ka tashi ka shiga harkokinka, ba shi da matsawa abin. Kun kalli wani ya 117,000. Kun kalla akwai wayanda za su withdrawing da yawa a team ɗina da yawa, amma akwai wayanda ga su nan su ma sun yi ƙoƙari. Akwai masu 7,000, 3,000. Kaga wayannan ba su ba da himma ga abin ba, amma ni gaskiya na ba da himma ga abin, ba ranar da yake wuce. Shi sa kun ga gaba ɗaya ina ga daga farawan mu, kun ga su abu nan Abubakar ma sun kai kusan 70,000. So wallahi in kuka ba da ƙoƙari za ku samu, za ku shiga cikin wanda za su yi withdrawing da wuri. So kun gani akwai masu 12,000, ga sunan dai. So kun ga wannan shi ma na 145,000. Kun ga wannan shi ma yana ƙoƙari, ta iya yiwuwa ma yana da referral. Sannan gaskiya in kana so gudun mining ɗinka ya abu nan, za ka samu ka gayyaci wasu ne. Ma'ana ka gayyaci wasu, za ka dinga samun commission. Ma'ana ko da ka ci 7,500 ɗinka, za ka iya ganin balance ɗinka yana ƙaruwa ta hanyar miners ɗinka. Dan nema ba iya abu nan ɗina bane, dan iya inda iya mining ɗina ne, na san gaba ɗaya ban kai kwana 20 da fara wannan mining ɗin ba, ban kai kwana 20 ba. So amma haka saboda team ɗina da nake da su, gashi na kai 400,000. Saboda haka yanzu idan ka kawo wannan level ɗin, za ka yi withdrawing, nan gurin za ka ga ya zo ya fito maka. So in ma bai fito maka bari, za ka iya jawowa nan gurin. Kun ga nan gurin inda aka sa profile ɗin nan, gashi nan gurin, sai ka taɓa shi. So idan ka taɓa shi, zai kawo maka profile ɗinka. Idan ka zo, sai ka yi scroll. Idan ka yi scrolling, za ka zo nan gurin, gashi za ku sun ce maka collect gold USDT YYY gram YYY ɗinsu da sauransu. So sai ka danna swap ɗin nan. Idan ka danna swap, za su ce maka, "Are you sure you want to exchange 400 DUSD for gold?" Sai ka ce yes, swap. Sai ka danna swap. Kun gani, successful, sun maka swap, $65 ne. So abin da za ka yi yanzu ga 61 gold ɗin nan shi equals to $65. To yanzu idan kana so kara, za ka je ka kwafo your BSC BEP20 wallet to take USDT. Da haka kada an ce maka BSC BEP20 ka je ka ɗauko na exchanger. Dole ne na decentralized wallet ake ɗauka. Ma'ana decentralized wallet shine irin su Bitkeep wallet, irin su Trust Wallet, MetaMask, amma fa BEP20, USDT BEP20 za ka ɗauko musu. Kar ka je ka ɗauko musu USDT ta wani network daban. Kun fahimci me nake nufi? So yanzu ba a wannan wallet ɗin ba ma nake so a sauke mu, bari in ɗauko wata wallet da nake da ita cikin wallet ɗin nan nawa a sauke mu. So kamar yadda kuke gani yanzu, wannan wallet gashi. Idan ka shigo cikin wallet ɗin naka, sai ka zo sai ka searching ɗin USDT. Kun gane ai? Ina ne ma search bar ɗin Trust Wallet ɗin? Dan yawa nan, sai ka taɓa. In ka taɓa saman nan, za ka gani gashi nan. Sai ka zo sai ka searching ɗin USDT a nan. Idan kai searching, ka taɓa, sai ka danna USDT. Idan ka danna USDT, za ka kalli dala sun fito maka. Kun gan su nan a ƙasan nan. Kun ga USDT, sai ka yi ƙasa.
Ga wata USDT, amma ku kula, kowanne coin anan za ku kalli sunan network ɗin da yake kai. So da haka USDT BEP20 ake so ka ɗauko. So kun kalli wannan BNB Smart Chain, amma ba USDT ba ne. Kun ga wannan USDT ce kuma BEP20 ko kuma BNB Smart Chain. So wannan ita ake magana za ka ɗauka. Sai ka danna nan gurin ka kunna ta, sai ka taɓa kanta. In ka kunna ta, za ta kawo maka haka. Sai ka zo sai ka taɓa nan gurin receiving address, sai ka taɓa. Idan ka taɓa, sai ka zo sai ka copy ɗin shi, sai ka minimizing, sai ka koma cikin wannan Avacoin ɗin naka. Da ka dawo cikin Avacoin ɗinka, ya fito da ni baya, bari in koma hankali. So kamar yadda kuke gani, gani a profile ɗina, kuma na kwafa USDT na. Sai yanzu in taɓa wannan gurin, sai yanzu sai musu pasting ɗin wannan USDT da na kwafo. Kun kalla, ina sawa sai in sa withdraw into USDT, withdraw goal into USDT. Ina danna, kun ga abin da su ce, "Your goal is 65", ga wallet address ɗina, kaza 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 da sauransu. Shikenan, sai ka danna musu withdraw. Kana danna, za ku ga you withdraw 65 on wannan address ɗin, sai ka ce yes, withdraw. Kun gani? Sai kai waiting. Kun gani? Za ka jira su, "Your application has been accepted, very soon will send USDT to your address." Da haka yanzu wannan withdrawing ɗin ka yi shi. Da haka yanzu yana nan yana processing. Za ka jira shi na tsawon 24 hours. Kada kana yi ka ce za a sauke maka a wani lokacin. Dole ne sai sun yi submitting, sun haɗa adadin da suke tura mutane na rana. Misali, mutum nawa ne suka yi reaching target a yau, sai a tura musu a daidai lokacin da suka so, amma ba zai wuce gobe yanzu ba. Da haka kun ga yanzu yadda nake bidiyon nan, bari in ja muku screen ina ku kalli date. Da haka zan tsayar da bidiyon har sai gobe, in abin ɗina ya sauka sai na karasa bidiyon. Idan kuka duba a sama nan, za ku kalli date ɗin. Yanzu muna yau 27 February ne. Da haka yanzu sai gobe, in kuma ya sauka ma a yau ɗin, to zan karasa bidiyo na a yau insha Allah. So da kai haka, kawai abin da zaka yi, ba abin da zaka yi, zaka danna close ɗin nan, shikenan. Da kai close, zaka kalli babu USDT ka, an cire ta. Kun gane ai? Sannan kuma goal ɗinka sauran guda takwas ɗin da ya rage mu. Kuma yanzu kana da damar da zaka ci gaba da mining, ba wai kana yin withdraw ɗin shikenan ba. Kun gane? Yanzu kun ko coin ɗin ba ɗebe shi ba, saboda already by updating an cire coin ɗin an tura mu wani abu, amma an ka gani a asalin balance ɗin, za ka babu coin ɗin. So sannan kawai abin da zaka yi wannan shine sai ka jira har sai withdraw ɗinka ya sauka. Kun gane? Idan za ka yi referring na mutane kuma, za ka zo nan gurin ne ka danna gurin friend ɗin nan. In ka danna gurin friend, za ka ga sun fito. Kuma ba gan su bari, sai ka danna gurin nan, ka yi kwafin, sai ka tura wani referral link ɗinka, shi ma yayi ya dinga yi da link ɗinka. So wannan shi taƙaitaccen hanyar da zaka bi wajen yin withdrawing ɗin wannan kuɗi a cikin Avacoin ɗinka. Sannan bayan ka gama withdrawing, misali a kaddara yanzu a ce har sun turo ma ya shigo, to ya zaka da shi? Sai ka kai shi cikin central exchange ɗinka ka yi P2P shi. Idan kuma baka da central exchange, ka yi ƙoƙari ka buɗe Bitget. Idan baka da Bitget, ka buɗe Binance. In baka da shi, zaka iya kiran cikin wani wanda ka yadda da shi, sai ka siyar musu USDT, ko kuma suka tura musu a wallet ɗinsu, su kuma sai su tura zuwa cikin Binance su P2P su siyar maka. So da haka wannan bidiyo yanzu zan tsayar da shi har sai gobe wannan USDT ta sauka. Kuma insha Allah zan nuna muku address ɗin domin tabbatar muku da cewa su suka turo. So Allah ya sa mu dace, Allah ya shige mana gaba.
Rahmatullahi barakatuh. So kamar yadda nace, insha Allah za mu dakatar da bidiyo zuwa har sai transaction namu na Avacoin ya sauka. To cikin ikon Allah, jiya ya sauka wajen ƙarfe 12 dare, 12 saura minti 7. Don ku duba ran da na fara 7 ga wata ko sai ga shi 9 ga wata. So cikin ikon Allah zan tabbatar muku da cewa mutanen nan sun tura mu wannan coin din. Bari mu shiga cikin Trust Wallet ɗin da na yi copying ɗin address ɗin ta na je na kai. Sai idan ka duba, ok, wannan ba ita bane. Na ma cire coin ɗin, na yi dalar, na mayar da ita cikin exchange na. So idan ba ku manta ba, wannan ita ne wallet ɗin da na je na kalla. In da ka duba farkon bidiyon nan, da ka kalli wannan wallet ɗin ce. Ita ne na kwafi receiving address ɗinta na USDT. Ga ta nan, na zo na buɗe ta, na kwafi receiving address ɗinta na kai. Za ku ga transaction ɗin $65 an turo mu, kuma na cire kayana. So idan muka duba, za ku kalli, bari mu taɓa ku kalli har time da date. Kun ga jiya kenan 11 da minti 57 suka turo mu. So kuma na making ɗin bidiyon nan jiya, ina ganin misalin ƙarfe 8 ne ko 7:30 ne na dare. So na ɗauka abin ma zai zama shirme, ba za su turo ba, dan sai da daidai lokacin da na bidiyon ya zagayo, amma ba turo ba sai kusan 12 da minti 57. Jiya tana so ta fita kenan, ana so a shigo yau a tsarin abin agogo. To sai gashi sun turo min $65. So cikin iko Allah ta shigo, kuma already har na cire kayata, tura ta zuwa Wata daga cikin exchange na. So tabbas wannan mining ɗin, wallahi wallahi ba ƙarya bane, suna biya. Kuma matuƙar mutum yana yi, kar yi wasa da shi. In dai har kana yi, kar ka yi wasa da shi. Wannan shine Avacoin. Na faɗa muku cewa idan mutum bai fara ba, yana so ya fara, so ka duba description. Idan ba gani a description ba, ka shiga cikin Telegram ɗinka, sai ka zo cikin nan kai searching ɗina a Telegram ɗinka. Kun gane? In ka taɓa searching nan, in ka rubuta suna na daidai, ka rubuta, za ka kalle ni. Ka fara sa wannan at ɗin nan, sai ka rubuta haka. Kun kalla? So kuna rubutawa daidai, za ku kalle ni a Telegram. Service, ok. So idan ka zo ka rubuta, ko da cikin wayannan group group ɗin ya kama ka, wayannan group ɗin duka nawa ne. So in dai ga group da wannan abin nan nawa ne. To idan kai joining, in kai shiga cikin abin ɗin, za ka same ni a ciki, za ka same ni. Kun gani nan? So da ka zo nan, za ka iya bi na ta DM kan magana, sai in baka link ɗin. In kuma ka joining ɗin group ɗin ma, to fine, za ka iya samun link ɗin a ciki. Musamman ɗaya group namu don ce muku ku yi ƙoƙari ku yi joining a ciki na matasan crypto. So insha Allah za ku samu wannan link ɗin a ciki. Kun gan shi, matasan crypto. Kun ga group ɗin wannan. To kuna joining a cikin, Allah da zan muku dropping a cikin shi. So Allah ya samu dace. Amma bari tabbatar muku da wannan token ɗin da na muku magana na Ava shine dai, ba wani ba. Kun gan shi nan, wanda za ka shiga cikinsa, ka je ka kunna auto click ɗinka, ka dinga mining ɗin shi. So wannan token ne, ba wani ba. Bari kuma ku ga balance ɗina a yanzu. Za ku ga balance ɗina har ya fara tafiya, dan ina ganin tun daga jiya da na yi suka cire ainihin wannan guda 400 a balance ɗina, suka bar mun shi. So kamar da kuke gani, idan ku duba da na kai 441 kawai. So wannan ainihin balance na ne wanda ba su kwashe shi ba. Amma idan muka je garin profile ɗina, za ku ga babu komai a ciki. Idan muka taɓa nan, zai kai mu profile ɗina. Ku ga wannan shine profile ɗina a yanzu haka. Za ku ga cewa 41,000 ne da ni. Kun gane? Sun kwashe shi. A madadin ainihin score ɗina, gashi nan 441. So na nuna yadda ake converting da komai da komai. Kuma cikin ikon Allah, kun ga yadda suka cika alƙawari suke turawa. So wannan dai shine a taƙaice. Na nuna muku yadda ake amfani da shi. Mutum zai je ɗauko auto click ɗin shi ne, gashi nan. Za ka yi downloading ɗin shi a Play Store. In ka downloading ɗin shi, sai ka zo ka shiga ka saita shi. Idan ka shiga ka saita shi kawai, sai ka je ka ɗaura shi a kai. Kana taɓa nan, bayan ka gama wancan setting da na nuna na yadda za a mayar da shi one ɗin nan. Kun gani? Ba nan gurin ba ne, nan na farkon nan shi ne za ka yi setting ɗin shi, ka mayar da shi one, nan ma ka mayar da shi one, sai ka yi ticking ɗin nan, ka yi ticking ɗin nan, shi kenan. Da ka yi haka, sai ka zo ka danna enable. In ya fito, sai ka dawo cikin abin nan ɗinka, sai ka jawo abin, sai ka ɗaura shi, sai ka danna nan gurin kai playing. Kana yin playing ɗinsa, zai shiga da daddannawa. Idan ya fara daddannawa, za ka ga screen ɗin wayan ma ba abin da zai ko ina ka taɓa ba zai taɓa ba. So idan ya tsaya kuma, sai ka zo, kamar misali, ka ga yadda yana yi. Idan kana so ka tsayar da shi, sai ka danna nan, ka tsayar da shi. So idan kana so ka cire wannan abun gaba ɗaya, sai ka ɗan taɓa wannan abun na ƙasa. Ka taɓa shi, zai nuna ma haka, sai ka danna cancel ɗin nan na sama. Shikenan, za ka fitar da shi shi ma a screen ɗin wayanka. So Allah ya samu dace.